Na miki wani akan wai taɓa min waya ba kina mun amfani da data?
Wallahi ya Zainab, ban taɓa miki waya ba, inda wayar ki take kwata kwata ma ban je ba wallahi.
Ban gane baki taɓa min waya ba, to yanzu waye mun amfani da data? Yanzu komai babu har ya ƙare.
Salamu alaikum. Lafiya? Tun daga waje nake zuwa a ne. Wai ke me yasa ki haka ne? Ya yarinya kullum kina sama da ita, kullum ku ta yana kina zanen me faru?
Awa ɗaya da sa data, gashi nan yanzu har sun kwashe min, babu komai, kuma na san ba mai taɓa min waya sai ita.
Mu ga take. Kin gani ba tabbas. Ashi. Shiga Play Store ko App Store ki ɗauko min Islamic 24 data. Shiga manhajar App Store ko Play Store domin ɗauko wannan app na Islamic 24 data domin more garaɓar saka. Suna da tsarin API documentation, suna da tsarin airtime to cash. Islamic 24 data, data mai rahusa ga sauƙi, za ku samu dukkanin 1 gig a ƙasa da ₦350. Kun ga kuwa ta fi kowace sauƙi, data mai capacity.
Amaryar lalle, sannan amaryar lalle, amaryar lalle, kun ganta amaryar lalle ce, amarya.
Amaryar lalle, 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 amaryar lalle, lalle, lalle.
Ba wanda ba na so, amma mai sona shi na fi so. Yau gana tarkon so, na kamu dalilin so. Na so ta so ni, yarda ta bani, har gida ta kai ni ta ce zo mu yi aure.
Amaryar lalle, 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 amaryar lalle, lalle, lalle.
Ina cikin alkhairi.
Ni ma ina cikin alkhairi.
Dumu dumu na gode Allah tari.
Dan shi ne guda da baya gori. Shi ne in ya tsara aure za a ɗaura ‘yan uwa a tara dangina. Daga nan mun kulle, na zama amaryar lalle. Amarya.
Amaryar lalle.
Hankalina ya matuƙar tashi ganin cewa na rasa kuɗaɗen da na zuba a wasan da aka buga wanda a zatona zan lashe. Hakan ya sa na samu kaina cikin matsananciyar jin kunya. Ta yaya zan iya komawa gida in kalli Baba da kuma Balaraba? Shi yasa na ci gaba da zama a garin Kaduna. Zuciyata na raɗaɗi. Sai na yanke shawarar in fara kowace irin sana'a. Sai na samu sana'ar garuwa, wanda a tunanina shine ba zan taɓa komawa gida ba har sai na samar ma da Balaraba kuɗaɗenta wanda na salwantar. Wata rana a Kaduna, ba zan manta ba. Kwatsam sai ga Baba kamar daga sama.
Aliyu! Haba Aliyu, haba Aliyu, me kake a wannan wurin? Zo mu tafi gida don Allah.
Baffa, ba zan iya komawa gida ba.
Saboda me ba za ka iya komawa?
Saboda na salwantar da kuɗin da Balaraba ta bani a matsayin jari wanda zan riƙe kaina. Baffa, ba ni da idon da zan iya kallon Balaraba. Ban san ta yaya zan fuskance ta ba. Ban san ta yaya zan fara gaya mata cewa dukiyarta ta salwanta ba.
Garin yaya?
Tsautsayi ne, ko in ce ganganci.
Lalle, ƙuruciya kam, in banda abinka, wa yake wasa da abin da Allah ya haramta?
Ban san haka za ta kasance ba wallahi baba. Ka fahimce ni.
Shi sa yake da na sani take a baya. Don haka ƙeya ma aka yi ta a baya. Aliyu, rayuwarka ja take, kuma lokaci yana daɗa nesa. Don haka ina son san da kai cewa ba za mu barka ka ci gaba da shiririta da rayuwarka ba. Don haka abin da nake so da kai, ka zo mu koma gida.
Ka yi haƙuri baba. Wallahi na yi ma kaina alƙawarin ba zan iya komawa gida ba har sai na samu kuɗin da zan mayar mata.
Ka ga zo. Ina so ka sani, ba zan canja magana ta a kanka ba, sannan kuma ba zan yi watsi da amanar yarinyar nan da aka bani ba. Don haka nan da kwana 5, da abin da kake, duk halin da kake ka watsar, ka taho gida.
Baba.
Ba shawara nake baka ba. Umarni ne nake baka a matsayin ni wanda na haife ka, wanda na san ni a da. Ban taɓa magana ka tsallake ta ba, kuma a yanzu ina da yaƙinin cewa ba za ka watsa min ƙasa ido ba. Aurenka kai da Balaraba kwana 5 ya rage. Don haka ka kammala duk abin da kake, nan da kwana 5 ka zo ƙauye ka same ni, ina jira. Ka ji ko?
Ban yi niyyar komawa ƙauye ba har sai na cika alƙawarin da na ɗaukar wa kaina. Amma sai na samu kaina na kasa aiwatar da haka. Komai ya tsaya cak, babu abin da yake tafiya. Ba na ganin haske sai duhu. Hakan ya sa na shirya babu shiri, na nufi ƙauye. A rana na biyar da mahaifina ya zo gare ni.
Na tsammaci dawowarka. Don na tabbatar da cewa ba za ka bani kunya ba, saboda ni ina mai alfahari da cewa na haifi ɗan halak a cikina.
Baba, wai da gaske ne abin da nake ji a gari?
Da gaske ne, Aliyu, yau ka ɗarasa darajarka ta bambanta ga dukkan abokanka. Yau ka yi musu nisa, ka ba su tazara nesa ba kusa ba.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Haba baba, me yasa za a yi min haka? Me yasa za a aura min wacce aka san cewa ba na son ta? Baba, kai ma ka san ba na son ta.
Idan ba ka son ta, na tabbatar ma da za ka so ta nan gaba. Bayan haka, ita Balaraba ita na son ka. Kuma ina so ka gane, mun yi wannan abu ne domin mu cika alkawarin da muka ɗauka na tintintin. Aliyu, ka tuna, Balaraba mareniya ce, ba ta da kowa sai kai. Don haka, don Allah, ka riƙe ta amana. Domin ina mai tabbatar maka da cewa za ta yi maka biyayya, kuma za ka so ta nan gaba.
Baba, yanzu kamar ni za a yi wa auren dole?
Ba auren dole ba ne, Aliyu. Idan ka kalli Balaraba, ina makusa a tare da ita, me za ka kushe?
Kuwa shekin wanda ya rasa.
Baba, ai ka san wacce nake so. Kuma ba na jin zan iya auren kowace mace in ba ita ba.
Wannan kuskure ne, Aliyu. Ba kowa ne yake samun abin da yake so ba a rayuwa. Asali ma mutum yana haƙuri ne da abin da ya zo masa saboda kwanciyar hankali da kuma ƙaddara ta Ubangiji da ya kawo ta. Kowa yana da tasa ƙaddarar, kuma duk abin da Allah ya baka ya kamata ka riƙe shi hannu biyu ba tare da ka guje shi ba. Musamman kadan hakan zai sa ahalinka farin ciki. Aliyu, idan har ka gane zance na, ka je ka saurari matarka, tana ɗaki tana jiranka.
Baba.
Ya isa haka. Ba musu nake so tare da kai ba, Aliyu. Don haka ka tashi ka je ka saurari matarka, tana nan tana jiran ka a ɗaki. Kuma don Allah kar ka sa ta kuka.
Amaryar lalle amarya.
Baba Dan Audu, ba ƙoshi ba ne kake ɗauka wa yaro tsokar nama?
An kai ka san abincin naku ne gidan masu kuɗi, ɗanɗanon nasa daban ne.
Kawu Ɗan Audu, ba zancen gidan masu kuɗi ba ne ba, daɗin daga sinadarin ne.
Wannan wani irin sinadari ne da wannan?
Dahir Spices shine sirrin girkin kowace 'ya mace.
Shi ne ɗanɗanon da yake gyara kowane irin girki, ba ya kashe kuɗi ba.
Sai ta zuciyar mai gidanki da sinadarin girki na Dahir Curry. Dahir Curry. Nemi naku a yau.
Dahir Spices.
Shi ne sirrin gida.
Mafi mishkila.
Girki ya sa kamshin girki sai Dahir Curry har ki ɗan san uwar gida. Amaryar lalle amarya.
Assalamu alaikum.
Sannu da zuwa farin ciki na.
Yawa.
Na yi tunanin ba za ka zo ba. Shi yasa na tsaya a gaban fitila har zuwa lokacin da zai dusashe ganina. Ban taɓa tsammanin zan zama matarka a aikace ba, ba a baki ba. Ya Haidar, na rantse da Allah ba zan yi kafara ba. Zan bauta wa soyayyarka har iya tsawon rayuwata. Ashe da gaske zan amsa sunan matanka a zahiri. Zan samu daman kasancewa tare da kai har iya tsawon rayuwata.
Ki yi haƙuri. Na kasa baki farin ciki. Ki yafe min. Na kasa tattala dukiyarki. Ki min uzuri. Ban san me yasa na kasa baki wurin zama a cikin zuciyata ba. Na rasa me yasa.
Na daɗe da yafe maka. Tunda na gane cewa kai ne ƙaddarar da na zana da hannuna. Na yafe maka tunda na gane cewa kai ne farin cikin rayuwata. Na yafe maka tunda na gane cewa kai ne inuwar da zan jingina a cikinta. Ni ma ka yafe mu.
Baki min laifin komai ba. Don haka na yafe miki, Balaraba.
To idan ka yafe mu, ka yi haƙuri da ni. Ka yi haƙuri ka so ni. Ka yi haƙuri ka karɓe ni a matsayin matarka. Mallakinka ce.
Me kake so?
Ki fahimce ni.
Shi yasa na tambaye ka me kake so.
Ki haƙuri.
Yau rana ce mai ɗimbin tarihi a wurina. Wayo Allah. Ban san da me zan kwatanta wannan farin cikin. Na tattara duka takardun filayena. Na ajiye ina jiran ka dama idan ka zo zan danƙa maka. Ka siyar kai duk abin da kake so da kuɗin.
Balaraba, me kika ce? Dan sake maimaita min in ji.
Duk abin da zai saka farin ciki shi nake so. Abin da zai saka baƙin ciki ba na son ko kaɗan in gan shi.
Na kasa gane wani irin so kike min. Amma kuma wani iri ne? Ki buɗe kunnuwanki guda biyu da kyau ki saurare ni. Balaraba, ina son ki.
Kana so na?
Shakka babu. To me na kuka kuma?
Ko da wasa ka furta min wannan kalma, ni kalma ce mai mahimmanci a wurina.
Lafiya na ji kana nema na?
Kai ka san lafiya ba za ta kawo ni wurinka ba, saboda babu ita tsakanina da kai.
Ba na son wasa. Kai ƙoƙarin saisaita kalamanka kamun ka kai nadaman furta su.
Nadama? Ai idan akwai nadama da zan yi ba ta wuce in bari Lari ta subuce a hannuna ba.
Wannan ku shine abin da zai ci gaba da faruwa da kai har abada.
Nawa kake buƙata? Na maka alƙawarin zan baka dukkan muradinka. Matukar zaka bar min Laritu na aura.
A tunaninka kuɗi zai iya sa ka fanshi soyayya ta? Nawa kake da shi?
Wane ne kai a so? Me ka sani a so? Wani irin tarihi ka taɓa ajiyewa a soyayya da har kake bada labarinta?
A Haidar, ni ko na bar ma tarihin da ba zai taɓa goguwa a zuciyarka ba har abada. Ka san wannan.
Kai Garbati, nawa kake buƙata? Ka faɗa min zan fanshi soyayyarta da dukkanin kuɗina.
Kai Haidar, idan ana maganan kuɗi, wane ne kai? Talaka ne kai. Me ka tara? Me ka ajiye? Kar ka sake ka faɗi maganan da za ta fusata ni. Ka san ni ba na son wasa.
Kai ka so a yi wasan, kai ka ƙirƙiro shi. Don haka dole sai mun karkare shi ko kana so ko baka so.
Kana jin cewa za ka iya fansar Larita a hannuna ne? Idan tunani kake ka daina, in kuma mafarki kake ka farka. Haidar, idan hasashe kake ka daina. Burina nawa ne, mafarki na nawa ne, nasara ta ta wace.
Ai Laritu ne take so, kuma duk duniya ta san haka.
Duniya ta shaida ni za ta aura. Wannan shine fifikon nasara da faɗuwa. Wannan shine fifikon tsakanina da kai da Laritu. Haidar, bari in gaya ma, za ka iya shafe shekara 8 kana soyayya da mace. A kwana 8 wani zai zo ya aure ta, wannan shine sa'a. Ina alfahari da kaina, sannan ina son in shaida maka ka janye jikinka daga jikina, kamun in maimaita maka abin da ya faru da kai a baya.
Shikenan, ka yi duk abin da kake ganin ya kamata a kaina, ni kuma ka jira ni, zan yi abin da nake ganin ya kamata a kanka.
Amma kai mahaukaci ne. A Tunaninka kalamai suna tasiri ne a duniyar ku ta hauka? Ƙarfi da sa'a su suka bani Laritu, ba daɗin baki ba.
Amaryar lalle amarya.
Yau babu wanda yake da lokaci da yawa. Shi yasa A1 Data ke kawo sauƙin sadarwa cikin sauƙi da sauri. A1 Data shine tushen sadarwa na gaskiya.
Ko da kwastomomi sun min yawa, A1 Data na tafiyar min da kasuwanci na cikin sauƙi, na sayar da data sannan na sayar da airtime ba tare da wata matsala ba.
We're gonna say economics. What is economics this semester? Okay, so here's
Karatu a online ko karatu a YouTube ko biyan kuɗi a banki yana samuwa ne cikin sauƙi in dai da A1 Data.
Data, NEPA, TV cable, duka na biya a guri guda. A1 Data
shi ne tushen komai.
A1 Data.
Tushen sadarwa. A1 Data.
Tushen sadarwa.
A1 Data, tushen sadarwa, sai data, airtime, biyan NEPA da cable TV cikin sauƙi. Sauke A1 Data yanzu daga Play Store ko App Store. A1 Data, tushen sadarwa.
Dan ta siya gida a Abuja. She wants us to leave our life behind and move in with her. Typical Rahama. I like her.
I understand why she wants us all under the same roof, because it's been long, ya daɗe gaskiya sosai. So, and I think it will be good for us, hopefully.
Everyone says I look like her. I don't know what that has to do with me. I'm not her. I'm just simply me. Tima. Period.
I really hope this is the start of a new chapter for us. Sabuwar rayuwa, insha Allah. We are the Sadau Sisters.
Amaryar lalle, amarya.
Ban yi tsammanin ganin ki cikin wannan yanayin ba. Na yi tsammanin ganin ki a akasin haka.
Na yi mamakin ganin ka a ƙofar gidanmu.
Mamaki? Ina mamaki da mamakin da kike yi wai don kin gani na ƙofar gidanmu. Ashe akwai wani lokaci ne da aka ware wa masoyi domin ya zo ya ga masoyinsa a duniyar ƙauna?
Masoyi? A'a. Ka daina lasa min zuma akan harshe na, saboda ni bani da masoyi. Babu wanda nake so. Tunda na gane asarar lokaci na kawai ne akan soyayya, tun daga nan na haƙura. A ƙarshe gashi ka ci amana ta. Ka gasa min zuciyata da garwashi. Gashi ta ƙona ni.
Ni ne masoyinki. Ni ne mai ƙaunarki na har abada. Ni ne wanda baki da kamar shi. Zan zauna da ke, Laritu. Zan baki dukkan kulawar da kike buƙata. Don Allah ki yarda da ni. Wallahi fuska ta ɗaya ce. Ba zan taɓa canzawa ba. Na miki alƙawari ko da za a min azaba da garwashin wuta.
Kar ka sake cewa kana so na, Haidar. Na la'anci wannan kalmar da take fitowa daga bakinka da kuma wanda za ta biyo bayanka. Babu sauran soyayya a idonka, Haidar, da kuma zuciyarka, sai yaudara da cin mutuncin ƙauna da kake yi. Kana tunanin cewa zuciyata mai sauƙi ne da za ka ringa dagargazarta a duk sanda ka so, Haidar? Ko kana tunanin ina da ƙarfi da juriyan da zan ɗauki dukkan wannan zamban naka? A'a. Ba ni da shi. Ba ni da sauran ƙarfi a jikina da kuma ruhina. A koda yaushe zan iya faɗuwa. Ko na haukace, ko kuma na yi mutuwan gaba gaɗi. Ina maraba da duk wani abin da zai same ni. Na amince, tunda ba ni da wani sauran amfani a duniya. Ba ta da wani amfani.
Laritu! Laritu, haba Laritu, ki tsaya mana. Laritu, haba Laritu, wannan kuskure ne kike furtawa. Tun da kaddara ta riga ta haɗa ni da ke, ban sake kallon wata mace da idon burgewa ba. Wata mace bata sake burge ni ba.
Wallahi gari bai taɓa wayewa rana ta faɗi ba ba tare da na yi tunanin ke ce wadda zan yi rayuwa da ita ba. Ke ce wadda zan aura na yi rayuwa da ita na har abada. Me yasa ba za ki min uzuri ba?
Uzuri? Wannan raguwar kalma ce wanda ake amfani da ita domin cutar da zuciyar da ta amince da wata zuciyar. Ka karya min yarda ta akan ka, Haidar. Sannan kuma ka karya min yarda ta akan duk wani ɗa namiji a rayuwata. Ni da na kasa yi wa kaina uzuri akan ka, Haidar, shi ne kake tunanin zan maka uzuri a kaina? Me yasa, Haidar? Me yasa za ka yarda ka auri wata ba ni ba? Me yasa ba za ka gaya musu cewa ni kake so ba? Me yasa ba za ka gaya musu cewa akwai alkawarin aure tsakanin ni da kai ba? Me yasa? Dan Allah Haidar, ina so ka bani amsan wannan magana ta ne. Domin kila ita ce magana ta da kai na ƙarshe. Saboda gobe iwar haka ni mallakin wani ne ba kai ba. Zan auri wani, Haidar, domin rufe tarihinka a rayuwata. Sannan kuma zan auri wani domin mantawa da kai, mantawa na har abada. Zan auri wani, Haidar, domin tabbatar da cewa na maka nisa nisa na har abada, Haidar. Zan aure shi, Haidar. Haidar, zan aure shi. Ko da ku a ce a daren farko na aure na zai zama daren da mahalicci na zai kira ni, zan amsa kiran shi. Na amince.
Ba za ki aure shi ba. Ni za ki aura. Babu wanda za ki aura muddin ina raye. Ba na son Balaraba. Na faɗa musu ko da na aure ta ba za ta samu zuciyata ba, ballantana soyayya. Ba za ta taɓa ganin murmushi na ba har abada. Wannan alkawari na ɗaukar miki.
Ka riga ka karya alkawarin mu, Haidar. Ka riga ka aure ta. Don haka Haidar, tsakanina da kai babu wata saura alaka. Sannan kuma idan na kasance mai dogon numfashi, insha Allahu har in koma ga Allah sai na ringa maka Allah ya isa, ko ba zan taɓa yafe maka ba wallahi.
Haba Laritu.
Haidar, kakka yadda ka furta min wani kalma daga bakinka. Idan ba haka ba wallahi zan zabga maka mari. Mugu kawai, azzalimi, matuci.
Laritu, Laritu.
Amaryar lalle amarya.
Ye kowa jama'ar cikin wannan kasuwa, ga wata gagarumar sanarwa daga bakin sarkin kasuwa.
Yawwa, a taurara da kyau, a ji wannan sanarwa, a da kuma da kashedi. Daga yanzu duk wanda zai sayi data idan ba a wajen yayan Shantali ba, to kada mu sake ji ya sayi wata data. Yawwa, a ji a sani.
Ai ranka daɗe, data ya Shantali shege tsada ne gare ta.
Ga ta da saurin karewa.
Ai ko ni jiya ta bani kunya wajen biyan kuɗin kaya don ba ta da ƙarfi.
To jama'a, a matsayina na mai kare haƙƙin mutane, za mu ji ra'ayin mutanen wannan kasuwar. Ranka ya daɗe, wace data ce tafi maka sauƙin amfani?
Gaskiya E3 data.
Kai fa?
Gaskiya E3 data ce.
Kai fa?
E3 data ce.
Sauƙi abin da ya dace.
Barki mu ma mai abin da ya dace.
Wace data ce tafi kowace data sauri?
E3 data.
Wace data ce tafi kowace data sauƙi?
E3 data.
Wace data ce tafi kowace data saurin sarrafuwa?
E3 data.
Wace data ce tafi kowace data sauƙin biyan buƙata?
E3 data.
Kuma za ku yi amfani da E3 data. Ku shiga Play Store ko Apple Store ɗin wayoyinku, ku sauke manhajar E3 data. Muna sai da katin wutar lantarki, katin waya, TV subscription, registration na JAMB, NECO, WAEC. E3 data domin sauƙaƙawa al'umma.
Amaryar lalle amarya.
Wallahi ba zan taɓa yadda ka raba ni da Laritu ba.
Akwai abin da za ka yi ne?
Kwarai kuwa, ya zama dole na kwatan ma kaina yanci saboda ina son Laritu kuma ita ma tana sona.
Ai aikin gama ya gama, Haidar. Da haƙuri ka yi ka je ka da matarka Balaraba, da ya fi maka sauƙi. Ni ka san ba a mun wasa, ba kuma na son wasa, kuma ba na wasa. Ka sani idan ka sake zan yi maka mugun duka irin yadda na ma a baya.
Idan har kana so ne da kai nasara a kaina, sai dai mu sake buga damban da muka buga a baya. Saboda na farko da zamu yi, kafata ce ta riƙe, na biyu kuma ido na ya rufe na fara gani dishi dishi.
Lallai ka girma, ban yi tunanin kana da ƙwarin gwiwa da za ka gaya mu haka a ido na keke da keke ba.
Kwarai ko na girma, kuma zan tabbatar maka da cewa na girma.
Ka shirya?
Na shirya.
Za ka iya?
Zan iya.
Da Allah ina zuwa na ce miki. Mu da muke sayar rigima a jeji, ta zo gida al'ada zan fara in dawo. Eh, lalle ka ƙoshi. Ka ƙoshi ƙwarai. Kai ka iya takowa ka zo nan? Wannan abu alfahari na ne. Ɗaya tanka da goma kenan. In mutum dubu za su taso akan wannan, ba na jin komai. Ballantana kai kyan wallahi. Dukan baya ne bai ishe ka ba. Ka zo nan ko? To maimai in kana ji ana cewa maimai.
Ba zan taɓa yadda ɗanka ya auri Laritu ba. An yi walƙiya ta haska.
Ka gane ko? Ina so ka nuna min cewa ni na haife ka.
Ba a gane macito sai miya ta ƙare. Idan har kun yarda da kanku, me yasa za ku yi min asiri?
Wani yaro kana bani dariya. To ai ga fili ga mai doki. Inda ba ƙasa ai nan ake gardama kokawa. Ko yau ko gobe ko jibi ko baɗi ba na jin wannan. A kwama. Ngwana. A kwama. Kai daidai. Kai daidai. A kwama mu gani. Kuma ina so ka sake faranta min raina. Jiya na kwana da farin ciki, yau ma in kwana, gobe ma in kwana, kafin kuma kai ka ɗakin amaryarka.
Muna na bana, muna na bana, muna na shekaran ba sasa. Wai sai da mu ba mu ba, mu ma mu da shi ba shi ba.
Kowa ya zaburo.
Kowa ya zaburo, ku bar shi ya kawo. Da uba ake tinkawo, ba da dan banza ba. Baba ka haifa. Me yasa ne ma takaici? Kwantar da hankalinka baba. Ba a zuwa nan gidan da gujin. Ba za a zuwa na gama hankali ba. Da mu gudu gwara mu faɗi, ko mun faɗi gwara ƙasa ta karɓi abinta.
Haka yake.
Ƙarya ne.
Take mace ka shiga gida kwanta. Duka ɗaya za ka bar kawai, duka ɗaya tak. Ta juyansa, ta juyansa, ta juyansa. Kar ka saurara. Ƙarya kake yi wallahi. Ƙarya kake wallahi. Baka isa ba wallahi. Mahaifin kamar da muka yi da shi yayi kaɗan. Kar ka damu. Miƙe, miƙe. Kaga, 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 kaga barbarar ta matsi nan. Wannan tiri shi ma lalata.
Ba ko.
Haidar, wai kai wace irin zuciya ce a tare da kai? Ashe har yanzu baka daina bibiyar yarinyar nan ba?
Kuma wannan wace irin rayuwa ce? Ni dai iya abin da na sani, rabon bawa duk inda yake baya wuce mai. Ni sunan malam. Me zai hana ka yi haƙuri ka karɓi ƙaddarar da Allah ya rubuta maka?
Dole ne? Wai dole ne mutum sai ya samu abin da yake so? A ina ka taɓa ganin in yi haka? Me yasa ba za ka karɓi gadar Ubangiji ba? Ka san me ya tare maka gobe?
Baba, gaskiya ba zan iya ba. Duk yadda zan muku bayani ba za ku gane yadda nake ji ba ne. Na yi na yi na yi haƙuri na kasa. Ya zan yi?
To haƙuri ya zama dole a tare da kai, domin ba za ka taɓa auren Lariti ba. Asali ma gobe aurenta. Kalle ta, ga matarka son kowa kin wanda ya rasa, me ta rasa? Amma kana nema kai wasa da damarka. Allah sauka.
Ni dama gobe ne auren Lariti. Baba, wallahi ba zan iya ba.
Ba zan iya zama a wannan garin ina gani Laritu ta auri wani ba. Ba zan iya ba.
Inna lillahi wa inna ilaihi.
Balaraba. Ki haƙuri, kowane bawa akwai kalar ƙaddararsa. Ke kuma irin taki ƙaddara kenan. Ta haka ki haƙuri. Insha Allahu za ki ci wannan jarrabawar. Kin ji ko?
Ban taɓa ganin yaro mai taurin kai kamar ka.
Ni dai baba, kawai duk yadda za a yi, kawai ni a nema min auren Laritu.
Kai Haidar, wallahi kar ka fusata ni in ma mummunan baki, dan na ga shirman naka ya fara yawa.
A'a, Baffa, dan Allah ka yi haƙuri. Dan Allah ka yafe mishi, kaka mishi baki. Dan Allah.
Ni yanzu ya ake so na yi?
Kofi, ka tsaya kana nema kai wasa da damar ka. Kai co.
Inna lillahi wa inna
Balaraba, abin da nake so da ke, ki haƙuri. Allah yana tare da mai haƙuri a kowane lokaci. Ba a san me tanadar miki gobe ba. Don haka, don Allah ki haƙuri, ki nutsu. Mu bar wa Allah komai, shine mai yi da ai. Kuma wallahi in yayi duk duniya ba wanda ya isa ya hana. Idan ya hana kuma duk duniya ba wanda ya isa yi. Saboda haka wannan tauhidi ki ɗauke shi, ki riƙe shi, zai miki amfani.
A wannan lokacin Kano na taho ba Kaduna ba, kuma sai aka yi rashin sa'a, tarihi sai sake maimaita kansa, aka yi min satar guzurina. A cikin wannan yanayin sai na haɗu da Fatima tana sai da abinci. Sai ta yi min tarba ta karamci, ta mutunta ni, ta karɓe ni hannu biyu a matsayina na baƙo. Daga nan kuma sai na samu aiki a kamfanin baban Fatima. Muna cikin haka kuma sai soyayya ta shiga tsakaninmu da ita, wanda har ta kai ga mun yi auren soyayya.
Ƙarya kake yi, auren so ko auren son zuciya? Wallahi ko ka so ko ka ƙi, sai ka sake ta. Maƙaryaci, in ba haka ba sai na maka niƙan markaɗe.
From the reigning director, Dan Hausa.
Welcome to Sisters Couch,
where we kick back, relive the drama,
and spill the real tea behind Sadau Sisters.
The camera showed one side,
but here you get the full story from our couch to yours.
Here, we're not in full glam.
We're just four sisters talking,
laughing, and sometimes confronting all the emotions that didn't make it to the final cut.
No, I beg, don't hype yourself too much now.
Yeah. Is there another order? You guys are trying to make me polygamous. Okay.
It was a shocker for me. Yes.
When I dance, the world stops.
The cameras cut the surface.
But behind every scene
is a story we're ready to tell.
The things we felt,
the things we held back, Whether it's tension,
and the things we have grown through.
tears,
truth, or total chaos, Raw and unfiltered.
you will hear it here first.
Because being sisters doesn't mean we always agree.
But it means we always, come back to each other.
always, always, always
Amaryar lalle, sannu amaryar lalle, amaryar lalle, kun ganta amaryar lalle ce, amarya.
Amaryar lalle,
Ba wanda ba na so, amma mai sona shi na fi so. Yau gana tarkon so, na kamu dalilin so. Na so ta so ni, yarda ta bani, har gida ta kai ni ta ce zo mu yi aure.
Amaryar lalle, lalle, lalle. Amaryar lalle, lalle, lalle.
Ina cikin alkhairi.
Ni ma ina cikin alkhairi.
Dumu dumu na gode Allah tari.
Dan shi ne guda da baya gori. Shi ne in ya tsara aure za a ɗaura ‘yan uwa a tara dangina. Daga nan mun kulle, na zama amaryar lalle. Amarya.
Amaryar lalle.
Amaryar lalle, lalle, lalle.
Na san mutunci na, halina jarina, na riƙe aikina, na so addinina. A fannin so ƙauna ke ce zaɓina, mabuɗin sirrina. Ƙofa na kulle da ni da amaryar lalle, amarya.
Mara'atu saliha zan zamo.
Ba alun salihun ni zan zamo.
Zan yi haƙuri sosai.